Tattakin matasa miliyan 1 a jihar Zamfara don nuna goyon bayan su ga sake zaɓen gwamna Bello Muhammad karo na biyu, wanda ya gudana ƙarƙashin inuwar ƙungiyar matasan Zamfara masu goyon bayan Matawalle, ya dai soma ne tun daga misalin ƙarfe 10 na safe, inda ɗimbin matasa maza da mata suka yi tattaki a titunan Gusau. Matasan mafi yawanci ɗauke da alamomin jam'iyyar APC da hotunan gwamna Bello Muhammad da wasu 'yan takara sun dai tarira taken jam'iyyar da kuma jaddada goyon bayan su ga sake zaɓen gwamnan karo na biyu don ɗorawa kan inda ya tsaya ga abin da suka ce na agazawa musamman matasa a wannan jiha.
Ba a taɓa gwamnan da ya kawo mana maganin matsalolinmu nan jihar Zamfara ba irin Matawalle.
Matawalle ya gama matasa komi, ya koyar da su shugabanci, gobe da sun zo sun san yadda ake shugabanci, ba 'yan koyo za a kira su ba.
Tun da aka kafa wannan jiha a shekara ta 1996, ba a taɓa samun wani lokaci ba da za ka samu masu mukaman gwamnati kamar kashi 60 zuwa sama matasa ne.
Ana mana za a ƙara albashi, za a ƙara albashi, amma ba mu samu tabbaciyar haka ba sai da mai girma gwamna ya shigo cikin wannan al'amari, sannan Allah ya taimake mu har muka samu wannan nasara. To ko wannan kawai za mu iya tsayawa, abin alfaharinmu ne.
Yana nuna cewa ba mu da wani fargaba, ba mu da wani tashin hankali. Dama ita waccan jam'iyya ta adawa babu ita a cikin jihar Zamfara.
Tattakin dai ya tuƙe a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiha da sauran wasu mukarraban gwamnati suka yi wa dandason matasan lale marhabin. Jagoran ƙungiyar matasan Zamfara masu goyon bayan gwamna Bello Muhammad Matawalle kuma kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Alhaji Yazid Shehu Dan Fulani ya ce tattakin na da manufar nuna wa duniya cewar gwamna Bello Muhammad da ma ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar ba su da wani haufi a jihar nan a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafi. Mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wanda a hukumance ya karɓi wannan dandason matasa, ya ce tattakin ya ƙara kwantar da hankalin jam'iyyar APC a jihar nan, la'akari da cewar matasa da mata su ne suka fi ruwan ƙuri'u a lokacin zaɓe.
Da haka mun ji daɗin wannan taro, muna godiya gare ku kuma a madadin gwamna da ni kaina muna godiya ga wannan shugabanni 'ya'ya namu wanda da shirya wannan taro.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, ciki har da shugaban matasan jam'iyyar APC na ƙasa Dayo Israel da kuma kwamishinan kuɗi na jiha Sufiyanu Bashir Yuguda, sun jaddada kira ga matasa maza da mata a jihar nan da har yanzu ba su karɓi katukan su na jefa ƙuri'a na dindindin ba da su hanzarta yin hakan, kasancewar wannan ne kaɗai hanyar da za su iya zaɓen ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar ta APC ta tsayar a zaɓen shekara mai zuwa. A lokacin taron dai, jagoran ƙungiyar matasan Zamfara masu goyon bayan gwamna Matawalle Yazid Shehu Dan Fulani ya hannunta cikin kuɗi naira miliyan 200 a matsayin tasu gudunmuwa ga gidauniyar yaƙin neman zaɓen gwamnan a shekara ta 2023. Jamilu Ibrahim Gusau,